Allah sarki! Cikin kuka, Tijjani Assassin ya fito ya fashe da kuka a lokacin da yake ta'aziyyar marigayi Aminu S. Bono. Kamar yadda yanzu haka wannan bidiyon sai ya yi matuƙar tashin hankalinka in dai ka kalla, kuma kai ma sai ka fashe da kuka. Inda a yanzu haka ka san cewa mutuwar Aminu S. Bono ta yi matuƙar tashin hankalin jaruman Kannywood matuƙa da kuma mutanen duniya gaba ɗaya. Kamar yadda yanzu haka za mu saka muku wannan bidiyon na Tijjani Assassin domin ku kalla ku ji irin kukan da ya fashe a lokacin da yake ta'aziyyar marigayi Aminu S. Bono. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli yadda jarumin Kannywood wato Tijjani Assassin ya fashe da kuka a lokacin da yake ta'aziyyar marigayi Aminu S. Bono, duba da irin abubuwan da ya tuna a lokacin da yake raye suke yi tare. Kamar yadda yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla, domin kai ma za ka iya fashewa da kuka idan har ka kalli wannan bidiyon. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka ga bidiyon ka kalla domin za ka ga dukkan abin da ya faru a cikin bidiyon.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina mai jajanta mana mu mutanen masana'antar fim, tun daga kan makaɗa, masu waƙa, masu acting, producers, directors, kai ba ma 'yan fim ba, duk mutumin da yake harkar social media, wannan wasiƙa ce zuwa gare ka, gare mu gabaki ɗaya. A hankalina ya tashi, na shiga matuƙar damuwa, na shiga wani yanayi daga lokacin da Allah ya wa Malam Aminu Bono rasuwa. Na ji zuciyata ta kasa haƙuri, tana son ta yi magana akan wata yar matsala guda ɗaya. Matsalar ku ba ita ba ce. Yau ka zo ka kalli yadda ɗan adam ya taru, ya fito ana salati, ana addu'a, ana karatu, hankalin kowa ya tashi, mutuwar Aminu Bono. To ko da a yaushe ita dai mutuwa riga ce kuma ta kowa, kuma kowa lokacin sai yana nan zuwa. Kuma abin da ka shuka ne shine za ka girba. Kyakkyawan mu'amalarka ita ce za ta biyo ka har zuwa kabarinka, har zuwa kiyama. To jama'a, duk ban faɗa abin da nake so in faɗa ba. Abin da nake so in faɗa, ina so in yi magana ne akan mu gaba ɗayan mu entertainer. Abin da nake so in yi magana akai shine lokacin da muka yi rasu, hankalin mu ya tashi, duk gaba ɗaya muka taru a gurin mutuwa, muka yi kuka, muka yi kuka, muka watse. To daga lokacin su kuma iyalan masu mutuwar muka basu a cikin alhini na rashi na ɗan uwa, na rashi na ɗan uwa na gai. Bai abin da yasa nake so in yi magana, abin da yasa nake so in yi magana shine akwai Albala. Lokacin da ya rasu, mun je ƙofar gidansu, mun yi hidima, mun yi duk abin da za mu. Yan uwansa suka yi magana akan cewa sun ga haɗin kanmu, sun ga kyautatawar mu, sun ga mutuntawar mu. Daga baya muka batse muka tafi, babu wanda ya ƙara waiwayen zuriyarsa ko ƴan uwansa ko ƴaƴansa. Wanda daga baya matarsa ke cewa banda marigayi Zulkifli Muhammad babu wanda yake waiwayen su. Yau Adabala ya rasu, mutane da yawa idan suka bar cikinmu suka rasu, bayan su Iyakaci kawai idan mun tashi biki ko wani abu za a yi, mu ɗauki buhun shinkafa ko mu ɗauki 10,000 ko 50,000 mu je mu bayar akan zuriya su. Yanzu Aminu Bono, Allah ya masa rasuwa, ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa har kimanin wajen guda uku ko huɗu. To shi kenan, yanzu mun watse kuma shi kenan, sai dai idan sallah ta zo ko kuma an yi wani taro ko an samu wani kuɗi, sai a ce za a juya a kalli iyalin mamata. Ina kira ga gaba ɗayan mu entertainer, da wayanda suke TikTok, da wanda suke Instagram, da wanda suke Facebook, ko ma mene ne kake yi, dai ka kasance a cikin wannan rayuwa ta social media ko entertainer, ya kamata mu ja kunnen mu, mu ja hankalin mu akan iyalinmu da abin da muke shukawa da abin da muke rayuwa. Yau ka mutu ka bar bayan ka, yaya bayan ka za ta kasance? Yaya rayuwar iyalinka da abin da ka bari za ta zama? Wannan abin yana ɗaga hankalina sosai. Kuma idan har 'yan masana'antarmu suna kallo, su kalli waɗanda suka mutu, su kalli halin da iyalinsa suke ciki. Yanzu hakan na gurin makabartar na akwai yaron Sani SK, ya zo ya gaishe da ni. Ni ban ma gane shi ba, sai ɗaya ce ni ɗan gidan wani ne. Jama'a, ya kamata mu dawo mu san meye abin da yake damu, kuma mu kasance mun haɗe kanmu yadda za mu dinga taimakon bayanmu. Ba haka ba fa abin ba wai a zo a taru a gurinka a yi maka addu'a ka gane a watse a tafi a baka a gurin ba. In ana ƙaunarka gaske, a taimaki bayan ka bayan ka tafi. Kowa ya san Aminu mutumin kirki ne, ya yi mu'amala da mutane mai kyau. Da na je na haɗa ido da mahaifiyarsa, kuka zan yi, na kaɗo kai na fito. Shi yana da ƙarfi, shi yake da ƙarfi da zai ke taimaka mahaifin shi. Mahaifin shi bai da lafiya. Mun zauna rashin lafiya lokacin hajiya da babu su ba ta da lafiya. Na ga yadda rayuwa take. Ya kamata dan Allah da Annabi mu dawo mu haɗe kanmu, mu nemo kanmu. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san ka ga yadda wannan jarumin ya fashe da kuka, kuma ba don komai ba illa alhinin mutuwar jarumin, wato kuma Aminu S. Bono. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa su ma sun fashe da kuka a lokacin da suka ji labarin mutuwar tasa. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Domin a yanzu haka mutuwar ta yi matuƙar tashin hankalin jaruman Kannywood matuƙa. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.